Labulen ma sai ta riƙe labulen, in ta yi hakan nan sai ta riƙe, ta ce labulen ma ana ta cewa wai ta gyara ɗaki, menene carpet, me labulen ma fa roba ne. Ha, to labule dole mana da roba mana a jiki. To ina ruwanki? Gwaggo ke dai kullum dai sai kin nemi bala'i, kullum dai sai ba kiya so a zauna lafiya. In ta ga daman sharri kuma sai ta ce mu dai mun san inda ake samo kuɗin. Tunda dai mu ba ma lalube aljifin miji, ba ma sayan kaya da kuɗin haram. Oho dai, gara dai mu yi haƙuri da talaucinmu. To, waye gaya miki ke? Waye gaya miki wai da kuɗin haram ne ta sayi wannan kayan ɗaki? Wannan ƙananan magana fa baya rabo a mata fa. Ko ban faɗa muku ba, wallahi haka yake. Haka yake, wannan baya rabuwa akan wannan. Da haka ba daidai ba ne, ku mai da hankalinku, ku cire hankalinku a irin waɗannan. Ku ɗalibai, inda aka san ɗalibi, ina za ka je makaranta, ina za ka je ɗaukan ƙur'ani, ina za ka je ɗaukan hadisi, ina za ka je karatun fiƙihu, ina za ka je tilawa, ina za ka je gidan da mai addini. In kika ga ƙawan da bata damu da addini ba, babu sallah, babu salati, koma gidan da za ki je ki yi ƙawa da ita, wanda in lokacin sallah za ta ce, "Wake up, ku tashi mu yi sallah. Azahar yayi, azahar yayi, tashi mu yi sallah." Kika je gidan ƙawa ana ta labari, azahar ya zo ya wuce fiyan, la'asar ya zo ya wuce fiyan, to ke ki dinga koya mata a tashi aje a yi sallah, saboda duniyan nan zaka mutu ka bar shi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله.
Ayya.
ويطيعون الله ورسوله. أولئك سيرحمهم الله.
Na'am.
إن الله عزيز حكيم.
Wal mu'minuna wal mu'minatu ko?
بعضهم أولياء.
Wato mumine maza da mumine mata, ba'aduhum awliya'u li ba'd. Wato shashinsu ga shashi, wato masoya juna ne, masu ƙaunan juna ne, masu tausayi ne. Yadda suke so su shiga aljanna, haka suke so ‘yan uwansu mumine su shiga aljanna. Amma ke duka, ke ‘ya'yanki duka, ‘ya'yanki na gari, ‘ya'yan mutane duka ‘yan wuta, ke ‘yar aljanna, duka mutanen anguwa ‘yan wuta, ke ba kya gulma, duka sauran mutane masu gulma, ke ba kya ƙarya, duka sauran mutane masu ƙarya. Wannan wani irin hukunci ne? Ya za ku ɗauki ‘ya'ya mata ku ce na Allah, ‘ya'ya maza ku ce naku? Alakumu zakaru wa lahul unsa, tilka izan qismatun bizan. Wannan wani irin rabo ne? Yaya za a kawo a ce mai gida ya kawo sabulu? Kasan wannan ina maganan nan ba irin na birni, ai ana kawo wanda suke da wadata, ana kawo musu katon katon ne. Amma wanda babu wadata, in aka kawo yankan kusa aka zo aka aje, matan sai a ce ɗaya uwar gidan raba, sai ki raba, ki raba, sai ki raba ma wancan bora ne. In ta yi magana a ce ta cika magana, sai ki yanka nata ƙarami, sai ke ki fara ɗaukan naki. Wannan wani irin rabo ne? Ai in kin yi rabo a gaskiya, in dai kin raba daidai, in kin, bari in koya muku yadda ake rabo. In kin ɗauko yankan kusan nan, in kin aje, in kin yanka shi kat, to sai ki ɗaura shi akan sabulun, sai ki sake yankawa, ya zama rula kenan. Sai ki yanka shi kat, sai ki yanka shi kat, to kaga zai yi. Idan ya je na ƙarshen ya zama ƙarami, to ke sai ki ɗauki ƙaramin, ko kuma ki bar su duk su gama ɗaukawa. A ce yaya, yaya naki, ko kuma ɗauki naki, ce ga nawa. Idan a ciki masu tausayi da masu imani, Allah zai kawo miki wani hanyar da ba kya tsammani. Sai a ce yaya, yaya naki ya zama ƙarami? Ta ce i ba komai, ai ni na raba. Ku to ai tunda rabon ya zo ga inda ya yi, a ciki zaki ga wata mai imani zaki ta ce a'a wallahi ni ki ɗauka nawa, ki bani ni ƙaramin, tunda ni ban da yara da yawa, dan ba ni wallahi wannan ma ya ishe ni. Ta ce a'a ba komai, haba ba komai, ai duk ɗaya ne, ba komai. Wata ba idan ta zo sai ce a a a a nan na gani wai in an kawo to me, in an kawo wai yanzu in za a yi ha, to shinkafan ba za a auna da gwangwami ba? Yanzu inda ake wahalan nan ba za a je a auna ba? Ai duk abin da za a auna ya fi albarka, ko da gwangwami ko da mudu. Manzon Allah shi ya yi addu'a ya ce Allah ya sa albarka a abin da za a auna da mudu.